Masu kallon mu, kamar yadda aka sani, assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Suna Abubakar Adam Funtuwa, kuma a fagen fafatawa na wasan nan mai kama da faɗa, kuma kamar yadda ga muku, zan kawo muku sharhi da akan abin da ya shafi wasannin da ake fafatawa a ko ina a faɗin Najeriya. Na sha gaya muku cewa an fafata wasanni a jihohi daban-daban irin jihar Nasarawa, jihar Kano, jihar Katsina, jihar nan babban birnin tarayya Abuja, jihar Lagos da kuma birnin Kebbi da sauran jihohi wato da ake fafata wannan wasanni irin su Ibadan da sauransu. Ina tare da ɗaya daga cikin waɗanda zan iya cewa masu ruwa da tsaki da kuma sanin wannan harka, inda zan mai mu ɗan tattauna wasu tambayoyi da kuma hasashen yadda wasanni ke tafiya, sauka da tashin 'yan dambe. Abubakar, barka da kasance da kai dan takwara ne.
Amin alaikum salam wala Abubakar.
Ka buɗe baki ga in kana so a yi dambe kana ɗaga baki, amma ko yanzu nan ka buɗe baki.
Mala Abubakar, ina ji me kake tambaya kai?
Yawwa, sai ka fara gani 'yan kallon ka, ko baka da kai baka da masoya?
To, masoyan mu masu buƙatar wasannin al'adun gargajiya na Nutrabulen, da Hausa kenan mu ce dambe, duka muna muku barka da wuni. Barka da yammacin yau ɗin nan, 30 ga watan 10, 2024.
To yanzu
So muna tare da Malam Abubakar Hontuwa, ɗan jarida wanda kuka yi sani da Hontuwa.
Eh, Funtuwa. An ba ana buga wasanni kamar na faɗa. Na taɓa a wasannin da suka gabata na kawo wasu 'yan sharhi kaɗan. Na ce Ramadan a cikin sati ɗaya an buge Ramadan sau biyu. Ko in ce a cikin wani lokutan an buge Ramadan. Bahagon Alkansila yana can yana ɓanna a Katsina. A nan jihar Nasarawa a satuka da kuje dan wato kaddara na watan dan banza, ana ganin shi dan ƙarami ya ta cin manyan 'yan dambe kuma yana yau taro manyan 'yan dambe. Kana ji?
Eh.
In ka koma sauran jihohi haka ake ta wasan ke tafiya. Bari abin da ya fi ɗauka hankalin al'umma shi ne cewa ana ganin cewa wani lokacin wasan juyawa take yi, ko alakanta wasa da cewa a'a mutum ya sauka ne, ko kuma ana la'antawa ce cewa a wasa dama ka'ida shi idan dai har mutum jarumi ne, to akan yi wani lokaci da za a aka cewa kamar ya lafa, ya kwanta karkata, za ka kamar cewa ya mutu ne, sai daga baya ya dawo saboda an gani akan wasan ɗan dambe. Me gaskiya wannan idan ka auna da irin yadda ake ganin wasu na tashi yanzu kuma suna kwanciyar nan?
Eh, gaskiya ba wani abu ba ne. So da yawa ɗan wasa wanda aka yi sani da ɗan dambe ya karɓi ɗan dambe ne. Karɓuwar gida tana ɗaga ɗan wasa. Wani idan yana ga gida zaka ga koyo shi an kai dambe yana da nasara. Lokacin da duk ya ɗaga ya je wani gida, zaka ga wannan gidan bai karɓe shi ba, zai ci gaba da haɗuwa. Wasu kuma akasari abin da ke yawan kawo musu haɗuwa, rashin bin umarni na iyayen gidajensu. An ce ma ga yadda za ka yi, kai kuma sai ka yanke ma kanka hukuncin ga yadda Kakka sha sigari, sai ka ci gaba da shan sigari ka ɗora goro.
Kai aka san haka.
Kaga dole idan kana damben hauka ta ma oba a buge ka, sai a ce an nemo ka, ba wani maganar nema ba ne.
Rashin biyayya ne.
Ba biyayya. So yan dambe yanzu kuma akasari abin da ke ta kawo musu matsaloli, ba za su tsaya su gane cewa da barci lokaci gare shi, wasan ma lokaci gare ta. Yan damben da idan an ka ce ma ƙarfe 2 ta yi, duk inda ɗan dambe yake bai kwanta ya yi barci ko kaɗan, yana zaune da ƙahon shi yana yawo. Na yanzu kuma sai kaga sai ƙarfe 4 ta yi, ɗan dambe ya je ya nemi wuri ya kwanta, ko da zai tashi ya gaji. Ana fara damben za a buge shi ne, a gaje ya zo. So maganar tashe kuma da a ce wani ɗan tashe ne, wani ɗan tashe ne, ai yanzu 'yan tashen damben Najeriya ba su da yawa.
Kamar
An yi 'yan tashe ba, yanzu sai dai muna tashe. Ba ɗan damben da zaka samu wanda zai cika shekara ɗaya bai haɗu ba yanzu.
A ga yanzu gaba da ba da misalin yayin Tarasa.
Eh, shi ma bai cika shekara ba, wata ne 9 ne bai haɗu ba.
Wasu ma na cewa kamar wai saboda ma baya buga damben kullum ne.
Eh, to ai ka san kamar irin in kai wata ɗaya, biyu, uku kana gida, ka hito kai wata 2, 3 waje, so ba za a ɗora shi akan Lissafi ba.
lissafi ba.
Yan tashe na da zaka ga ɗan dambe ya zauna ya yi shekara 3, shekara 2, zai zagaye duniya ko yana bai haɗu ba. So Yahaya Gurmaɗa su yi alfahari da shi saboda ya cika wata 9 ya shigo na 10 bai haɗu ba. Amma jibi ne ranar Lahadi za a buki na garkuwar Yahaya Tarasa.
Yaron shi.
Yaro ne kenan. Marabaya gidan Idris Ɓanɓarewa mai yan dambe, Nasarawa State, jihar da adda gwamna.
Me kake ƙoƙarin ka ce? A ina zuwa, me kake ƙoƙarin ce? Kana so ka ce a ranan za a buge ya ko goge?
A ai ka san sanin gaibu sai Allah.
Yan wato in ce maka ni an ka ce haka in ce tukunna to.
Ni abin alfahari abin alfahari gare ni matsayina na ƙungiyar dambe, ina kyautata zaton cewa idan Allah ya kawo Yahaya Tarasa Marabaya, to fa maduka Yahaya Tarasa za su kai mutum 20 da za su biyo shi daga wurare daban-daban.
Ku zo ku Saboda abin da ke cewa ko?
Saboda akwai cikin Yahaya Tarasa ga 'yan dambe kudu, akwai cikin Yahaya Tarasa ga 'yan dambe arewa.
Dama, eh.
So don haka mu abin da za mu ce, muna fata idan suka taso lafiya, Allah ya kawo mana su Maraban Nyanya lafiya, ya kasance a yi wasannin nan lafiya, a tashi lafiya. Amma in ga tukunya, in ga tulu, Sai wani ya faɗa mu ranar.
ga tulu, eh. To, masu kallon mu, a ji a comment section mu ji ra'ayoyinku dangane da wato wannan bajinta da ya tasa ya nuna, wadda ko yanzu za a yi cewa ya faɗi ya yi ƙoƙari, da ba fatan ba ma fatan ya faɗin, kuma fatan nasara ake mai. Ka san mu muna tsakiya muke tsama ce Allah ba mai rabo sa'a ko ma wane ne cewa, amma mai ɓangaranci shi zai iya cewa nashi ko nashi, kuma dai wai Allah ba shi sa'a. Wannan kenan. Bari in saka a cikin wani wuri.
Ta yana ji.
Ka duba a iya fahimtar ka, a yanda kake kallon dambe da wanda kake zuwa kana gani a gaban idonka da wanda suke ma inda kake.
Sosai.
Ina so ka bani zafafan mutanen da kake ganin cewa a kowane ɓangare guda biyu.
Guda biyu?
Eh, a kowane ɓangare, kudu waye zafafan su wanda kake ganin cewa, sannan ko me matsalar shi da yasa kila bai kai matakin da ake so ba, amma mutum ne mai zaɓin dan ne a iya nazarin ka da kai. A gurin ma wane ne kake ganin cewa yana da zafi ko kuma bai da, ko zaka mai zafi ne ya samu wata nakasa ne saboda wani abu ɗaya biyu ko haka haka a Jamus? Fara mun da ɓangaren Jamawa.
Ɓangaren Jamus?
Eh, matasa wanda kake ganin yan dambe ne wanda ana neman da sun kawo hanyar yan dambe ne, ilto ɗaya matsala ɗaya biyu ta sa kila ba a ganin kwazon, ko kuma a mutane ba su fahimci da cewa suna da yan dambe ne.
A haka ne gaskiya. Jamus idan ka ce haka, Autan Mamman jarumi ne, kuma ya kai jarumi wanda duniya za ta faɗa, amma kasancewar samun naƙaso na rashin laya ya sa shi ma kamar an dance shi.
Ya kwanta.
Ya kwanta gaskiya.
Ɗaya kenan.
So kana kawo Ramadan, Ramadan ɗan dambe ne wanda duniya ta sani. Shi ma ya samu naƙaso na hannu. So Alasan ya kamata ya maye gurbi ne, shi kuma zuciyar shi ta ƙi barin ya kai inda aka so ya kai, saboda koyo shi ya son ya ɗauki wasa da haɗa. Wannan kasuwanci ne ake yi, ba a son haɗa, ba za a so a yi rigima ba, a nemi abinci. Don haka kaji zarata ɓangaren Jamus.
Eh, ba su ke ya kawai da ke biyu na baka kawai.
Eh, guda biyun da kan ba su su ne aka dakata ma.
Mu je makotansu.
Eh, Gurmada.
Na'am.
Gaskiya Gurmada yanzu duk ɗan damben da aka gare su babu wanda ya lahiyar Bagon Alkansila babban.
Eh, babban.
Eh.
Ɗaya kenan.
Ka gane ko?
Eh.
Akwai zahin hannu, sannan yaron akwai lahiyar jiki. Ka gane ko? So idan ka shiga
Me matsalar shi tukunna wanda kake ganin cewa ila da yana da yayi kaza da hannun da zai fi haka tashi, ko kuma kila ga abin da ke bashi na kasu wanda ke ba san ko akwai ba, ba na cire label, akwai irin tunani a fahimtar ka ne a matsayin ka na mai kula da wasa.
Gaskiya akwai abin da ba shi na kaso shi ma.
Menene ne kason shi?
Bence wuri wuri ɗaya.
Tsaya zama waje ɗaya.
Eh, shine zai bashi matsala.
Kun dai ji, na'am.
So sai kuma na biyo shi, yanzu za mu ce Yahayan Tarasa ne a Gurmaɗa, saboda ya tsare gida, ya hana a te a samai shi kuma bai hito ba. Amma ciyaman Gurmaɗa na ƙasa ya ce ranar Friday Yahaya zai bar Kebbi, zai zo Marbanya.
Gobe ne ma shi, gobe ne, gobe Alhamis.
Gobe Alhamis zai zo.
Gobe Alhamis.
To kaga kenan za a kasa a tsare tsakanin mai unguwa Aminu, Alhaji Haya Kashi Ankari Kamba, Baba ne kusa soja. Ranar Lahadi kenan wannan fafata za a yi ta nan.
Mu je kudu.
Eh, kudu, muna kudu ko?
Eh, kudu.
Eh, kudu gaskiya shaƙe yanzu a kudu yaro matashi ba yaron da ya hannun shaƙe.
Shaƙe?
Eh, shaƙen nan ba garkuwan Bata je mu ba.
Ba ta je mu. Ba ta je mu ba.
Eh, shaƙen bata je mun nan ba. Gaskiya nan dai matasa wari ne, hannun yaron nan ana zuwa da shi.
Mu je, ina ga ila a nan ila ra'ayin mai zan iya cewa akwai. Mu je na biyu.
Na biyun shi kuma shine in dai kudu ne, yanzu yan dambe waɗanda suke tashi, gaskiya ka san waɗanda a gabana nake magana, ba wanda zan kalla a YouTube ko mi ba. Gaskiya ana saka wannan yaron Sha'aban yana cikin yan dambe waɗanda za a ci gaba da kallon su. So
Me matsalar guda biyun nan daga ciki wanda kake ganin cewa da suna da wani abu da kila sun fi haka, ko kuma wani ke ba su matsala wanda kake ganin cewa kila da tashin su zai fi haka?
Eh, gaskiya abu ɗaya ke ba su matsala.
Wani duk iri ɗaya ne, matsalolin su ɗaya ne, ko ne da
Matsalolin su ba ɗaya ba ne.
To baje ta Sha'aban, me matsalar?
Abinda an matsalar shaƙe, shi ɗan dambe idan ya taso yana kan lokaci, an yi son koyo shi zan ana duka te.
Banda hutu.
Ba in za ka huta ai tashin zai kare da sauri ne. So idan dan dambe zai dambe gobe bai ba, jibi bai ba, to kakka kawo shi cikin tashi, zai ya ƙare lokaci ne tun wannan lokacin.
Mu je Sha'aban.
Eh, Sha'aban kuma ya riga ya zama ɗan damben gida guda, sai an ɗauka ya gaba da shi.
Shi ma?
Eh.
Shi ma irin shi ma na allokan sanan irin matsalar zaman gida ɗaya ne?
Eh, su duka matsala ɗaya gare su.
Amma ba ba kallon 'yan mage.
Ai yanzu Yan mage yana yawo wai.
Ai ka san yaro yana da zuciya.
Bai daga cikin, kana ganin cewa baya daga cikin mutumin da in ka fuzge shi a cikin kudawa za su kudu za su girgiza, za su ji cewa
Za ta iya ta girgiza, amma yanzu shi ma na ga kamar ai an bance shi.
Ta zai bayan shi kafta a jihar Katsina.
Ya a jihar Katsina kace.
Eh, ina ce a jihar Katsina, ai daga ya kamata Ramadan a jihar Kano ya fara ansa kaftin.
Eh, shine
Ya shi kaftin a jihar Kano, duk inda ya je da kaftin ɗin shi, ko yaro za ga da wannan kaftin ba ga cewa ya samu waje.
Abubakar Huntuwa, kamar yi magana mana.
To misali nake ba, ai ina baka ƙaramin misali ne.
Idan ka ce kaftin a jihar Huntuwa, a Katsina, jihar shi kenan ko? Bai daga ba.
ya Ansa.
Ya anshi kaftin Katsina. Amma har yanzu baka ce mai ya anshi kaftin Maraba ba ko kuma ya anshi kaftin
A abin da ke so ka ce min ila shine cewa ya zo mana da kaftin ɗin da lokacin ɗin shi a hannu, ya zo ya buga a wani waje.
A nan Maraba ba?
Yawwa, ko Maraba kuma a gare cewa ya buga A ba gidan shi ba.
dan gaishe da kaftin ɗin. Eh, ba gidan shi ba.
To na da wannan yanzu. Na da wannan ra'ayi.
To, so da haka kuma 'Yar Mage dan dambe ne wanda lokacin da dambe yana cizon shi, ai ya je Sokoto mu yi damben kuku bima. Ranar da an ka buge shi bai kwan Sokoto ba, ya ce masta ina da dambe Maraba yana gidan Idris Ɓanɓarewa.
To ai dan man kenan.
To kaga dan dambe kenan.
Wanda ba ta kashe
So amma yanzu an bance shi. Wanda yasa ƙungiyoyin dambe sun suna bance yan dambe kawai, sai dai a ce gidana kawai.
A aji shi kawai, ba ban su yawo.
Kuskure ne, su gyara in za su gyara.
Ni ba ƙungiya ba ne, kalli ƙungiya.
Eh, to su gyara in za su gyara. Ƙungiyoyin dambe, ku ci gaba da gyara, saboda ba zai yi ka ɗauki yan dambe kamar guda biyar masu lokaci ka tara gidanka, kai ba za ka bar su su je wani wuri ba. To yaran nan iyayen su na son su, ƴan uwansu ma suna son su, sannan masoya na da ƙauna da su, sannan abokan kasuwancin kana da buƙatar su zagaya su nemi abinci wurin su, kai ka kamfe su. Ku gyara wannan halayen, su ne suka kawo ma dambe rashin ci gaba, kuma idan an ɗore haka ba zai ci gaba ɗin ba. Har koyaushe za a yi ta yi hawainiya ne, ana ta yana dawowa baya.
Masu kallon mu, a madadin Abubakar na Abubakar, sana Abubakar Adam Funtuwa, ai following, ai subscribing a wani tasha. Bisalam.